Idi na gama azumi na fitr da akwai sallah ta idi. Haka idi na layya da akwai sallah. Me yasa a gurin murna ma an shir'anta sallah? Idan tana da wata fa'ida, tana da wani muhimmanci. In kana cikin murna, kana cikin jin daɗi, an shar'anta ma sallah, to ina ga in kana cikin wahala. Shi yasa ake so ka kiyaye ta a dukkanin shekaru. Sallah tana da fa'idodi masu girman gaske. Ita ce take haɗa tsakaninka da kai da Allah. Bakka da hanyar da zaka haɗu da Allah kai tsaye kamar hanyar sallah. Sallah kwanciyar hankali ce da nutsuwa a zuciyar mumini. In ka ga mutum yana jin rauni in an yi kiran sallah, to da akwai ƙarancin imani a tare da shi. Sallah ita ce rukuni na biyu daga cikin rukunin musulunci. Sallah ita ce abin da ake fara maka hisabi akan shi ranar tashar kiyama, kuma dukkanin koyarwa addinin musulunci malamai suke cewa da akwai a cikin sallah. Ibada, daga cikin koyarwa addinin musulunci da akwai ibada, kaga ba ma magana a cikin sallah. Daga cikin koyarwa addinin musulunci da akwai tauhidi. Kafin ka shiga sallah, kiran sallah ma sai ka yi kalmar tauhidi da sauran azkar da ke da akwai na cikin tauhidi. Haka kuma a cikin sallah da akwai mu'amala, shine za a sanya mutum ɗaya zamto shine jagoranka, shugabanka, dole ka mishi biyayya. In za ka mishi biyayya a cikin ibadar Allah, to a duniya ma ka mishi biyayya. To amma matsalar mu a yau, babu wanda aka rena kawan malami. Eh, mutum ya yi ɓara-ɓara ma ya ga bai da mahuta, a nan ne zai ce zai wa malami biyayya. Shi ma in ya baya mishi fatawa, in ya ga bata burge shi ba, ya tashi ya tafi gurin wani. To in za a ce a cikin sallah ka yi mishi biyayya a addinin Allah, a hanyar zuwa gurin Allah, to ina ga a duniya. Kuma hallo a sallah da akwai mu'amala, kuna haɗuwa da kai da ɗan uwanka, an ce baka cutar da shi ba, ku gaisa, ku darajta juna, ku mutunta juna. In kaga wani baya da ƙaramin ƙarfi ne, ka kama mishi, ka agaza mishi a masallaci. Haka kuma hallo da akwai ɗabi'u kyakkyawa a sallah, da dukkanin mu'amala da abin da aka yi umarni da shi a addinin musulunci da akwai shi a taƙaice a cikin sallah. Shi yasa malamai suke cewa in mutum yake kiyaye sallah, to hanya ce ta ya sabke dukkanin haƙƙin da ke kawai akan shi. Sallah manufarta, babban manufar sallah shine ka tuna da Allah da tsayuwa gaban Allah. Duk lokacin da zaka shiga sallah ka huta baka tuna da Allah ba, to ka san da cewa sallar nan taka zero ce. Ya zo a hadisi, sau da dama mutum zai huta ya yi sallah ya ƙare, ya huta da rabin lada ko kaso ɗaya daga cikin uku na lada, wani ma ya huta sifran, bai da ladan komai. Me matsala? Shine matsalar khushu'i, tunawa da Allah. Ka zo ka ce Allahu akbar, ka tuna ɗan balo ne kai yau, alsuna da wace ce suna balo. A kai ɗan kasuwa ne, ka tuna wasu lissahe-lissahen kuɗinka. A ma'aikacin gwamnati ne, ka tuna wasu takardu ya kamata a ce ka ida su. A'a, mai tsaro ne, ka tuna yau kai kake gadi, a ƙwaƙwalwarka ta riga ta tai. A'a, kai ɗan soyayya ne, ka tuna iyalanka, ka tuna matanka. A'a, ga su nan balo waye shawagilin duniya, za ga kana cewa Allahu akbar, ƙwaƙwalwarka a nitsa take, amma kana cewa Allahu akbar, shedan shi kuma bakin cikin shi na duniya ya tashi, shine he ya sa yanda zai kai asarar ladan wannan sallah. Shi yasa duk amfanin da ake waɗi na lada na sallah, wallahi yana cikin khushu'i. Ladanka na sallah abin da ka hankalta, ka tuna da Allah. Shi yasa aka shar'anta duk wani guri in zaka tahe ka ambata Allah dan zuciyarka ta kadu zuwa ga Allah. Shi yasa he an kira ka zuwa ga Allah, an gaya maka kalmomi na Allah ake shiga cikin ta. A buɗe ta da kabbara, a raye ta da sallama ta ambatan Allah. To amma wani za ka ga yayi sallar ya kare kai, abin da liman ma ya karanta ya mance. Abin da karantawa ake yana ji da kunne ya mance, ina ga zuciyar shi hararowa ga Allah. Shi yasa malami Akhdar yake cewa in ka zo sallah, duk wani abin da ya shahi duniya karkaɗe shi, ka nutsu, ka mai da hankali zuwa ga sallah. Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana cewa wa aqimis salata li dhikri, ka tsayi da sallah domin ambatona, shine babban manuwa na sallah. Shine malamai suka ce shine khushu'i. Lokacin da sallar ka ta zamto babu khushu'i, ka sabke wajibi amma ba lada. Ka sabke wajibi amma ba fadalan nan da ake huɗu sallah. Ka zo ka yi ta wahala. Ya kaji mutum ya ce ai ni mai yawan sallah ne, shi kuma in ka bincika a sallar tashi, inda dukkanin sallolin nashi za a haɗa wata sallar kai Wannan sai gwadi ɗaya bai yayi yana tuna Allah, sai gwan ɗaya bai yayi a gaban Allah, zuciyar shi ta hadarci Allah, tana tuna ranar lahira. To karanta ilin sahi ka gani, a kowace sallah sai gwan ɗaya ɗaya kake da na khushu'i a shekara guda. Minti nawa zaka samu na khushu'i a sallah? To shi kun ga asara inda take. Shi yasa wani kaji ya ce an ce sallah, Allah maɗauki sarki ya bayyana cewa sallah tana hana mutum alfasha. Ita ce sallar da ka yi ta da rukunnanta da sharaɗanta, babu wani abin da yake kore ingancinta, kuma ka yi ta da cikar khushu'i. Wannan ita ce sallar da take hana ka alfasha. Kana yin damfara ba ka je ba ka ƙara yi, kana cin riba ba ka je ba ka ƙara yi, kana ƙarya ba ka je ba ka ƙara yi, kana aikin banza ba za ta barka ba, in dai ka yi ta da khushu'i. Tunda a kullum sau biyar kana tsaya gaban Allah, kana tuna tsayuwa gaban Allah, kana tuna tsayuwa ranar tashin alkiyama, wa'azin da babu irin shi, wa'azin da zaka yi shi daga cikin zuciyarka ya huto, ka dinga jin ka ga ka gaban Allah, ka yi kuka. Shi yasa muke ganin wasu suna kuka suna sallah. Ba haka nan kawai ba ne ba, tsananin khushu'i ne da fahimta abin da liman yake karantawa. Allah taimaka. Wannan nukta kenan ta fari kenan, khushu'i shine yake baka amfanin sallah da amfanin sallah da albarkacin sallah da take jawa. Sannan kuma hallo, sallah tana kankare zunubai. Sallah hasana ce, kyakkyawa ce wanda take kankare maka zunubai, amma in ka yi ta da cikar sharaɗinta yadda ake buƙata da khushu'i, ba ka yi ta buga buga ba, ka yi ta da khushu'i kana tuna Allah, to kyakkyawa ce ita ma karan kanta, tuba ne wanda yana kankare maka zunubi. Shi yasa a hadisi manzo Allah ya ce wanda ya arwala cikakkiyar arwala, yayi sallah raka'a biyu, a wannan raka'a biyun da yayi bai yi ba wata magana ta zuci, yayi su da khushu'i cikakke, Allah ya gafarta mashi abin da ya gabata na zunubi. Amma wa ya isa yi wannan sallah? Ka tambayi kanka, ka iya yi? Ba kowa bai ke iya yi wannan. He bayan Allah mukhlasi, tsababbun bayan Allah, he ka yi yaƙi da shaidan. Raka'a biyu, a wannan raka'a biyun babu wani hazzi na duniya, babu wani hazzi na shaidan, kawai Allah kake tunawa. Tunani ya za a yi a yi ta, ba fadalar ba za ka kalla yanda za a yi a yi raka'a biyu, kawai Allah ne kake tunawa. Sannan kuma hallo ƴan uwa, sallah babbar alkhairi ce, tana jawo arziki na duniya da lahira. Ba kai kaɗai ba za ka dinga kiyaye sallah, da kai da iyalanka ka dinga umarta su suna sallah. Duk gidan da ake kiyaye sallah, ake tsaye da sallah, da mai gidan da 'ya'yan gidan da matan gidan, to wannan gidan arzikin duniya da lahira ba ya taɓa yankewa. Kwanciya hankali da nutsuwa, halak zai yawaita a wannan gidan. Sannan kuma hallo 'yan uwa, sallah abokiya ce ta haƙuri. In mutum bai da haƙuri akan ibada, wallahi ba ya iya sallah. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce wasta'inu bis sabri was sala. Kuma duk wasu buƙatunka da kake so na duniya da lahira, haƙuri da sallah su za su isar maka. Duk wata buƙatarka da kake so na duniya da lahira, haƙuri da sallah. Sannan kuma ƴan uwa, barin sallah, rashin kiyaye sallah, rashin tsaye da sallah, rashin yin sallah kamar da aka umarce ka, ƙofa ce da take buɗa maka ɓannan ayyuka. In mutum bai ya kiyaye sallah, duk wani ɓannan aiki za a gan shi a cikin shi. Duk wata shirka, sihiri, bin mata, zinace-zinace, a ayyuka na laihi, sace-sace, ƙarairayi, duk wani aiki na laihi ka gan shi, riba ka gan shi rayi, saboda babu annurin nan da yake kiyaye shi daga afkuwa cikin musiba. Allah kiyaye. Sannan kuma zo ƴan uwa, sai da sallah a gari da kiyaye sallah a gari yana jawo albarka da arziki. Annabi Ibrahim da ya kawo iyalan shi zuwa Makka, babu wani abu na 'ya'yan itace. Annabi Ibrahim ya ce Allah na kasu gurin nan don tsaye da sallah. Albarkacin haka Allah ka arzuka su da dukkanin nau'i na arziki. Allah ka sanya mutane su dinga so. Yanzu a duk duniya wani gari ya kai Makka tsaye da sallah? Wani gari ya kai Makka yawan yin ibadu da sallah? A masallaci ɗaya za ka samu wani al'ummar da sun yi dukkanin masallatai na wata ƙasa ko ƙasashe ba, mutanen da suke tsaye sallah. Kuma kowa in ya tayi da kyakkyawan niyya, mafi yawa wanda za ya tayi da kyakkyawan niyya bukatu ne zuwa ga Allah yake. Kalli arzikin da gare su, sahararsu ta yi saharar Nijar wahala da tsanani, amma kalli arzikin da Allah ya kai musu.
Haka mu yi ƙoƙarin kiyaye sallah da tsaye da sallah, ba ƙaramin alkhairi ba ne ba. Daga cikin addu'ar da Annabi Ibrahim yake cewa, ya Allah, rabbi ja'alni muqima salati, ya Allah ka sanya ni mai tsaye da sallah ne ni wa min zuriyati, kuma hallo daga cikin zuriyata ka sanya su kasance masu tsaye da sallah ne, wa taqabbal du'a. Kenan ana so kai bawa ka dinga yin addu'a, ya Allah ka sanya ni mai kiyaye sallah ne da ni da iyalaina. Ka dinga yin wannan addu'a kuma ka dinga umarni. Allah taimaka, Allah sai alkhairi. Abinda muka faɗi daidai, Allah sa cikin mizanin hasanatu mu. Abinda muka yi na kuskure, Allah gafarta mana. Ya Allah, muna roƙa ya Allah, wannan sabo shekarar da muke shirin shiga, Allah ka sanya mu shige ta da ayyuka nagari na ƙwarai. Allah ka sa ɗan kwanakin da ya saura ya rage mana daga cikin wannan shekarar da za ta wuce ta musulunci, Allah sa mu yi ƙoƙarin gyarawa da kai. Allah sa mu kiyaye sallah a cikin su. Allah sa mu kiyaye koyarwa ta addinin ka, ya rabbi ya Ubangiji. Allah muna roƙonka ya Allah, sabuwar shekarar da za mu shiga, Allah sa ta zamto a cike take da kiyaye sallah da tsaye da sallah da kiyaye ladabbukan da muke karanta a cikin sallah, da kuma a cike take da neman ilimi da tabbata akan addini. Ya Allah muna roƙonka ya Allah, mu bayu ne a gare ka. Allah ka biya mana dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya rabbi ya Ubangiji. Allah, dukkaninmu muna da bukatu zuwa gare ka. Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi a duniya ne ko a lahira, ya rabbi ya Ubangiji. Allah muna roƙonka ya Allah, wannan sabo shekara da muke tunkara, Allah sa mu shige ta da kwanciyar hankali da nutsuwa. Allah ka kare mana wannan ƙasa tamu ta Nijar, ya rabbi ya Ubangiji. Allah ka kare mana shugabanninmu da jami'an tsaro, ya rabbi ya Ubangiji. Allah ka haɗa kan shugabanninmu akan aiki nagari na ƙwarai wanda zai amfani 'yan ƙasa, zai amfani musulunci da musulmi, ya rabbi ya Ubangiji. Allah ka kiyaye malamanmu wanda suka rasu, Allah ka ji kansu, wanda suke da rai Allah ka kare su, Allah ka tabbatar da digadigansu, ya rabbi ya Ubangiji. Allah muna uka ya Allah, Allah muna da buƙatu zuwa gare ka, bayu ne zuwa gare ka, ya rabbi ya Ubangiji. Allah ka amshi ayyukanmu na gari na ƙwarai, ya rabbi ya Ubangiji. Allah ka biya mana buƙatunmu na alkhairi. Allah, wannan damuna da muke tunkara, Allah sa ta kasance damuna ce mai alkhairi da albarka. Wanda suke shirin jarabawa, Allah ba su dama su yi su wuce, ya rabbi ya Ubangiji. Allah ka sa su samu jarabawa ta gari ta ƙwarai, ya rabbi ya Ubangiji. Allah ka sa ta amfane su a duniya da lahira. Allah muna roƙa ya Allah, Allah ka kare mana samarinmu daga musibu wanda suke wakana a duniya, ya rabbi ya Ubangiji. Allah ka tabbatar da gadigan mu akan addinin musulunci, ya rabbi ya Ubangiji. Aqimus salah. Shukran, jazakumullahu khair.